Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, sai tambayi. Malam, wannan tambaya yana cewa, malam, mutum ne ya aure bai kwanta da iyalin ba sai Allah ya masa rasuwa. To malam, matan tana da gado ko ba ta da shi, kuma za ta yi ta kaba ko ba za ta yi ba, ya sadakin da aka bata?
To idan aka ɗaura aure tsakanin miji da mace, sai Allah ya wa ɗaya daga cikinsu rasuwa, musamman mijin. To abu biyu ne ya hau kan wannan matar. Na farko, za ta yi masa takaba ta wata 4 da kwana 10 saboda mijinta ne. Na biyu kuma, za a raba gado da ita, ko da bai tare da ita ba, tunda ba sakinta yi ba, mutuwa yi. Da haka dukkan hukuncin miji da mata akwai shi tsakaninsu. Akwai wato ainihin gado, akwai kuma wato ainihin abin nan takaba.
Malam, wannan tambaya yana cewa, malam, wani ne ya cuce ni, ya cuce shi, sai ya ce wallahi sai ya rama. To daga baya sai ya huce, ya tuna an ce masa Allah yana tare da masu haƙuri, sai ya haƙura. To malam, ina matsayin rantsuwan da ya
Ya tabbata hadisi, idan mutum ya rantse zai yi wani abu, sai kuma ya ga fasa shi ya fi alkhairi, sai ya fasa, to sai ya kafara ta hanyar ciyar da miskinai guda 10, kowanne plate guda na abinci, ko ya ɗinka musu zulumbuwa da wando da hula su 10, ko ya je ya siyo baiwa ya ‘yanta. In ba shi da halin yin ɗaya daga cikin ukun nan, sai ya tsallaka ya azumi ƙwaya 3. Wannan azumi ƙwaya 3 ya samu ya yi su a jere, ya samu ya yi su a rarrabe.
Malam, na wannan tambaya na mata ne. Suka ce, malam, ko ya halatta su riƙa bin masallacin da yake wato gaban gidansu sallah idan sautin yana iso su?
Mata ne suke tambaya, sa iya bin wanda yake masallaci a gaban gidansu suna jiyo sauti? To malamai abin da suka fi so dai a zo masallaci, amma mata idan suna da tabbas cewa wuta ba za ta ɗauke ba, sawun ɗin yana kai musu gida, to abin da aka fi so su ma su yi jam'i a tsakaninsu. Domin Nana Ummu Salama da Nana Aisha da Ummu Waraka, cikin matan da aka samu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da ilimi, sukan jagoranci yan uwansu mata su yi sallah. Don aka ce gida akwai mata sun kai biyu, uku, huɗu, ko suna da yawa, sai su zaɓo ci tafi su karatu su sa ta limamiya. Lokacin sallah na yi, sai ko ce ta yi alwala, sai su haɗu su yi sallah. Sai dai su mata bambancin limancinsu da na maza, in mace za ta ba wa 'yan uwanta mata sallah, to ba za ta shige gaba ba, sai dai ta shiga sahun gaba, tana tsakiya. In ma suna da yawa, a tsakiya za ta tsaya. In ma sahu biyu za a yi, tana tsakiya, ba za ta shiga gaba kamar yadda namiji yake ba. Wannan shine abin da Sheikh Albani ya kawo ingantattun ruwayoyi a cikin littafinsa na ta'aliƙin da yawa fiqh sunna Tamamul Minna, lokacin da shi mai fiqh sunna ya kawo hadisan ingantattu wanda ya nuna cewa Nana Ummu Salama da Nana Aisha suna yi wa 'yan uwansu mata sallah. Ga kuma hadisi a cikin Bulugul Maram, a cikin Kitabul Imama, wanda Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo ya inganta shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya naɗa wata sahabiya mai suna Ummu Waraka. Lokacin da ta zo ta ce masa ta haddace Qur'ani, tana so ya ba ta dama ta dinga raka shi jihadi don ta dinga dafawa mujahidai abinci, kuma tana jiyan marasa lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ki zauna a gidanki, shahada za ta same ki har gida, kuma ki dinga yi wa matan gidanki limanci. Har ya tura wani tsoho ya ce, kai kuma ka dinga zuwa lokacin sallaye kai mata kiran sallah, don ragowar matan da suke gefe su ji su shiga gidan su yi sallah tare. To kun ga wannan ya tabbata cewa kenan mata su yi wa kansu limanci yafi. Amma in za su jiyo daga nesa, wasu malaman sun ce ba laifi in dai ba za a ɗauke wuta ba.
Na'am. Malam, wannan tambaya ya ce mahaifiyarsa ne ta ce in Allah ya kai ta gobe za ta yi azumi, amma sai Allah ya karɓi ranta da asuba. Ya ce a matsayin wannan azumi da ta yi.
Idan azumin na bakance ne, mahaifiyarsa ce ta ɗau alkawari za ta yi azumi kuma sai ta rasu kafin ta yi azumin, to wannan wajibi ne shi ya yi azumin a bakacinta. Domin ya inganta wata mata a hadisi ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ana bin babar ta azumi, ta rama mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kirama mata. Yau da ana bin babar ki bashin kuɗi, Za ki biya mata? Ta ce eh. Ce fadainullah a haƙƙo an yi kuda, bashin Allah shi fi cancanta a biya. To shi yasa Sheikh Albani a cikin Tamamul Minna ya ce wannan hadisi ya nuna idan mutum ya ɗau azumi na bakance ko kuma ya alkawari zai azumin bakance sai ya mutu bai ba, to cikin magadansa sai su biya masa. Sabanin na farilla, wanda mutum ya sha azumin farilla sai Allah ya masa rasuwa kafin ya biya, wannan ya ce ba za a biya masa ba domin bai samu daman yi ba, kuma na farilla ne wanda wani baya wa wani.
Wannan tambayoyin sun kare sai.
To wannan koke ne daga ɗalibai na University of Maiduguri. Daga ɗaliban wannan jami'a muna roƙon malam da sauran al'ummar musulmi da a taimaka mana da addu'a dangane da yajin aikin da manyan malaman jami'o'in ƙasar nan suke yi. Allah ya daidaita tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Ko malam ka ja hankalinsu akan cewar wannan yajin aiki yana taimakawa wajen ci bayan ilimi a ƙasar nan gaba ɗaya. Sako da Balarabe Shehu, shugaban ɗaliban jami'ar Maiduguri 'yan asalin jihar Gombe, waɗanda za su kammala a shekarar 2008 zuwa 2009. To muna muku addu'a ko muna jan hankalin gwamnatin tarayya da cewa lalle ilimi yana komawa baya sakamakon irin rashin daidaitawa da ba a samu tsakanin malamai da kuma gwamnati, don haka su samu su daidaita don ilimi ya ci gaba. Duk duniya ba inda ake tsaye da university na ƙasa kaf sai Najeriya. Akwai lokacin da cutan SARS ta shiga ƙasar China, sai ta kai ba a san a haɗu guri guda don kan wani ya ɗauka, sai aka ba duk wani ɗalibi kwamfuta, aka ba shi kuma internet service, aka ce zauna a gida za a yi masa karatu through internet. Don kai ya zo makaranta ya samu matsala, sai aka haɗa masa networking, yana yin karatu daga gida, saboda ka yi asarar wannan wata ɗaya ko biyu da za a ba da hutu don a shawo kan wannan cuta ta kwalara. Ana kwalara amma suka ga asara ne ba za su yi karatu ba, bari su yi. Su kuma ɗalibai an yi hutu, maimakon su asarar hutunsu sai su tafi kamfaninnika, lokacin kuma kamfaninnikan su kuma an yi hutu, ma'aikata ba sa nan, su kuma ɗalibai sai su maye aikin. Wani yake gaya min ya je wata ƙasa sai tarar da wani yana ba shuka ruwa, sai gan shi matashi ya ce ya kake ba shuka ruwa? Sai ya ce shi ɗalibi ne a university yana masters degree, an yi hutu shine ya fito ya yar sana'ar da zai samu abin da zai ci da kansa. Amma ku ɗaliban an yi hutu ko an yi yajin aiki, maimakon ka tafi faskare ko ka tafi noma ko ka je ka tula wheelbarrow ko ka je ka yi kabu kabi, kana gaya digiri a kaina zan je ne karamar sana'a. Kun ga tun daga nan girman kai yake shiga ku. Ko ka je ka taya babanka aiki, ko ka karɓi kayan babanka kai masa wanki, ko ka je ka samu wani mai aikin fenti ka ce to zan bi ka mu dinga aikin fenti, ko ka samu wani mai walda ka ce na zo zan dan tsaya ana yajin aiki zan dan yi aikin walda na samu abin da zan ci, ko ka ɗauki ka samu kayan shushaina. Wani ya ce min ya ga wani Ibo a kudu yana shushaina amma master digiri gare shi, yana neman digiri na uku. Ya ce da wannan sana'a ta shushaina ya ciyar da kansa, ya shayar da kansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya je ya karatu. To kun ga kuma da naku laifin. Suna kan an samu irin wannan sai mutum ya je ya kama wata sana'a, zai ƙara gogewa, ya saba mu'amala da jama'a. Ka je ka kama wani abu, ko ka kama haddan Qur'ani, ko ka kama wani abu, amma ka daina jira sai an daidaita. Amma muna son a daidaita din, amma ka ci gaba da yin wannan aiki wanda kai ma za ka ɗan goge ka shiga cikin jama'a kafin a daidaita din. Yanzu wani a airport muka gan shi da cocilan za a tafi Saudiya. Muka ce ya kasa cocilan? Ya ce ab na fa manta ba a ɗauke wuta a can. Ka ce ai ba a ɗauke wuta a can, ba a ɗauke wuta a can, ba sai ka tafi da cocilan ba. Ya ɗauka irin nan ne da in an ce za a kawo ta ka ce Allahu alamu, in an ce za a ɗauke ka ce Allahu alamu. Ba ka san za a kawo, ba ka san za a ɗauke ba. Duk duniya an daina wannan abu, duk duniya an gaya ma gaskiya an daina. Ga Afirka ta Kudu nan da ba ko rabin rabin Najeriya ba ta kai ba, amma shekarar su 7 ba a ɗauke wuta ba. Sun manta yaro ƙaramin duk da aka haifa yanzu dan firamare bai san ana ɗauke wuta a ƙasarsa ba, sai dai a kashe gulab ɗin gidansu. To wannan abin takaici ne. Da haka muna kira ga shugabannin ƙasar nan su ji tsoron Allah, su kyautata rayuwar jama'a gwargwadon abin da Allah ya danka a hannunsu. Allah kuma ya taimaka Allah shige mana gaba wajen samun canji na alkhairi a wannan ƙasa ta kowace fuska. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sauran masu bukatu ma duka a dunkule Allah ya biya musu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, wal mauta rahatan lana min kulli shar. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tara mu aladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Ayoyin da suka faɗi ni'ima, Allah ya sa mu a ciki. Wanda suka faɗi azaba, Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu rayuwa mai amfani, ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Allah ya taimaki masu taimakon addini ko ina suke a duniya. Yawwa, akwai bayani a tsaya. Ayyuka sun taso wa 'yan kwamiti, babban aiki daban-daban, kuma ba kuɗi a hannunsu. To da suka gaya min sai na ce to ai ba za a ce ba kuɗi ba, abinda za a shine mu sanar yau, kowa gobe ya ci ko a jihunsa a zo da kuɗi. Da haka abinda ya sa ba mu ce a nemi kuɗi yau ba, kaka ce kash na manta su. Kaga yanzu ba ka da uzuri, awa 24 duk da kuɗi suke ka je ka samo su. In a banki ne za ka iya fito da su, in a kanti suke, in a gida suke, in a banki suke, za ka iya fasawa ka ɗebo. In a ƙarƙashin katifa ka ne za ka iya, in marance za ka yo, za ka iya yowa. Da haka gobe muna son mu ga kuɗi da yawa. Inda abin da ake ta gaya muku, wa'azin da ake ta muku, aikin da ake ta nuna muku, kun aminta kun gane, to gobe mu ga kuɗi da yawa. In ko ba su isa ba sai an ƙaro. Gaya muku gaskiya, tunda ba to ina za mu yanzu? Wannan aikin ana da mutane sama da 100 da wani abu a hannun 'yan kwamiti, cinsu da shansu da suturarsu da iliminsu su suke musu. Mu ko ka ɗora musu nauyin, ya za su? Wurin wa za mu je? Wa kuke so? In kun sa akwai wanda za mu rubuta masa takarda ya kawo kuɗin, mu rubuta masa, amma da sharaɗi wanda ba zai mana gori ba, ba zai ce mu ya ba ba, musulunci ya ba aka yi. Waye? Ku gaya mana mu rubuta masa, kuma kuna da tabbas zai bayar. Kun ga kenan mu masu jin karatun da mu masu yin karatun da mu masu aikin, kuma mu ne za mu matso a ajihunmu mu zo mu yi aikin. In ba ka ba wanda zai mana. Saboda haka gobe da Allah a samu a fito da kuɗi a ciccika waɗannan abin, za mu ƙirga kuma za mu gaya muku nawa aka samu. Sannan in ba su isa ba za mu tambaye su ya isa, in sun ce bai isa ba so za mu ce a ƙara har sai ya isa iya yadda suke buƙata. Sannan gaba ma mu sake cewa dan aikin cinye kuɗin zai kuma a sake karowa. Yanzu an ce wani coil na inji ya mutu, abin da aka siyo shi 90,000 misali, abu ɗaya 90,000. To wa zai ba da 90,000 din? Misali ɗaya kenan fa daga cikin aikin. An ce speaker bata isa ba, za a ƙara, an ƙaro. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Duk waɗannan ayyukan me suke buƙata? Sannan aikin nan fa ba iya na azumi ba ne, danƙa musu aiki muke mu tafi tsawon shekara. A tsawon shekara har mu dawo aiki aiki, a karantar da wasu, a ilmantar da su, a aurar da wasu. Wasu rigima ta taso sai an ɗau lauya an je kotu, wani tafiya ta taso sai an ba wani kuɗin mota ya tafi wani gari. Yanzu kamar wannan da ya zo daga Jimeta, ta yi wa a samu rigima sai mun tura wakilai Jimeta. To irin waɗannan abubuwa kun ga ba za su yi ba, dole sai da me? Sai da kuɗi. Saboda haka mun san halin da ake ciki, amma dai amma matso. Allah ya sa mu dace. Da haka gobe muna tsakar karatu, an zo tsakiya, yan hizba za a ba su manya-manyan jakunkuna, Ghana must go, a kewaya da su cikin ku mu ga abin da za ku zuba a ciki. Allah ya kai mu goban, Allah kuma ba mu ikon taimaka addinin musulunci da rayuwarmu da kuɗinmu da lokacinmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kalmar da malam ya ajiye ta cewa in wata balahira ta taso za a tura mutum Jimeta ko Yola saboda wannan dan uwa. Laraban nan ma mai zuwa akwai irin wannan balahira wanda wakili za mu tura zuwa ainihin Yola akan irin wannan balahira din. Allah ya taimake mu. Wani ya rubuto akwai wani kaset na DVD mai suna The Story of Prophets in Islamic. Ya ce wannan wato kusan Christian doctrine ne, Don haka a daina sayar da shi, amma ba za mu ce a sayar ba, sai dai a ba mu ƙasar ɗin mu je mu gani, saboda kar mu kuskuren cewa a daina sayarwa kuma abin yana karanta da musulunci. Don akwai iya kallon abu da kuma sauraron sa akwai fahimta. Za ku iya sauraron labari da mutum a yanzu, irin labarin bayanin da zai koma iya gefe daban, irin kuma kai ma bayanin da aka yi daban. Saboda haka yana da kyau mu samu wannan kaset ɗin mu gan shi, ko mu sake ganin sa, mu sake ganin sa don mu tantance me yake koyarwa. Ko ba haka ba? Gaskiya shine gaskiya. Kar mu hana yan uwan cin abinci kuma akan kuskure. Don haka muna buƙatar mu samu wannan kaset ɗin mai suna The Story of Prophet in Islamic, don mu gan shi, mu ga me ke koyarwa. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai wata makaranta wadda hukumar makarantar ta aiko cewar tana nan a unguwa uku kusa da Nido. Ana sai da fam ɗin makarantar naira 500 a nan harabar makarantar. Makarantar sunanta Ansaru, wato primary da nazari ce. Don haka mutane suna iya su nemi fam ɗin wannan makarantar. Masu makarantar yan umu ne Ahlus Sunna, kuma principal na ma'ahad shine turo cewa a sanar, kuma dai an san halin da muke ciki baki ɗaya. Sannan akwai wannan makaranta ta Muktar Institute, amma muna ba su shawara su rinka rubuto mana affiliation din, don mutane suna da shauƙin su ji idan aka ce wani higher institution ne, da wace makaranta ce ko kuma da wace university ne aka yi affiliating nata. So da sai mutum ya ji abin nan ya zama courage cewa zai iya shiga wannan makarantar. So su rinka rubuta affiliation na cikin takarda din. Courses da suke har wajen guda takwas ne, kuma duka diploma ne. Akwai shari'a da civil law, akwai public administration, akwai computer science, akwai Arabic education, akwai Islamic studies education, akwai Hausa education, akwai English education, akwai Fulfulde and Hausa education, wanda suke karantarwa a Liman Primary School. A nan suke operating wannan makaranta. Muna fata su rinka rubuta mana affiliation din don mu gaya mutane su ji daɗin zuwa su shiga makaranta din. Sannan akwai wanda suka wani wanda ya kawo alƙur'anai guda huɗu, ya ce malam yawa ya masa addu'a akan bukatarsa, kuma Allah ya shirya masa da yaransa. Ha kuma da ƙur'anai guda 5 da 500, wani shi ma aiko da irin buƙatar, irin wannan buƙatar. Wani ma ya sake aiko guda huɗu da irin wannan buƙata din. Allah ta'ala ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, sai tambayoyi. Mai wannan tambaya yana cewa malam shi da yana zuwa wajen boka ne, to da ya ji wa'azin da kai sai ya tuba. To amma ya ji ka ce akwai sallan kwana 40 da ba a karɓa ba. Yanzu rama su zai ta yi ne ko ya matsayin magana?
Ai abin da aka ce dama ba kai ya sallar ba, ya ci gaba da yin sallarsa a jam'i a cikin jama'a, amma karɓa ne aka ce ba za a yi ba. In kuma bai yi ba, to laifin bai yi ba kuma yana nan da zaman kansa. Wannan kuma shine alamar tubansa. Sai dai a abu mu sani ba, ƙarin bayanin da malamai suke cewa in mutum ya tuba bayan ya ji wannan hadisin ya koma ga Allah ya cika sharaɗin tuba. Sharaɗin tuba shine ya yi nadamar abin da ya faru a baya, ya yi alkawari ba zai ƙara komawa ba, sannan ya daina yanzu abin da bokan ya bashi ya aiwatar ya zubar, ya ƙi amfani da shi, sannan ya ci gaba da wayar da kan mutane akan cewa su nisanci zuwa wajen bokan. To ana ga Allah ta'ala zai karɓi tubansa ya masa afuwa kuma ya ci gaba da karɓan sallarsa cikin rahamarsa da jin kansa.
Malam, mai wannan tambaya yana cewa bai maganar hada jam'in sallar magariba da isha saboda ruwa da ake yi. To idan a cikin Ramadan hakan ya faru suka haɗa sallar magariba da isha, ya za su yi da asham ɗinsu, ko kuma ba a haɗawan ana wata Ramadan?
Ana haɗa isha da magariba saboda ruwa, da azahar da la'asar ma ana haɗa su saboda ruwa in ya ɓarke. To amma fa ita sham a lokacin ta bai ba. Saboda in har za ku tafi gida saboda kun haɗa magariba da isha, sai dai kowa ya je ya tashi iyalansa kuma ya je su sallar asham ɗin a can. Amma ai ita asham lokacin ta bai ba, tunda ita sai duhu yayi. Ita ma wannan rukusa ce, sauƙi ne aka yi ma aka ce a jawo isha ɗin a haɗa ta da magariba saboda yanayin da ka shiga na musulunci ya tausaya maka, ana tsakar ruwa, Kai sallah ka fita ka dawo a cikin caɓi, caɓin nan zai iya janka ka faɗi ka karye ko ka ji rauni ko duhu ko kasa. Shi yasa musulunci ya kula da maslahar ka, yace kai zaman ka a gida. In ma da a ce ana ruwan ne aka ji kuma an yi magariba an tafi gida sai kuma ruwa ya sauka, to ba a ce ku zo sallar isha ba. Shi ladanin ne aka ce in ya zo kiran sallah bayan ya ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, sai ce sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, sai ce kowa ya sallah a gida, kowa ya sallah a gida, saboda a sauƙaƙa muku. To kun ga ashe ita a taƙaice dai ita lokacinta bai ba sallar dare, sai a bari sai lokacinta yayi sai a yi ta a lokacinta.
Malam, mai wannan tambaya yana cewa shi ɗan kasuwa ne, suka haɗa jari shi da wani na miliyan 2, suna harkan kasuwancinsu da su da sharaɗin duk abin da suka samu za su raba biyu. To shi idan aka ba shi riban da aka samu yakan ajiye a banki. To wannan riban ya kai zakka, sannan ga uwar kuɗin da suka haɗa shi ma ya kai zakka. To duka za a cire musu zakka daban-daban ne ko ya za a yi, kuma ya za su cire nasu na su biyu?
Ai ba sa zakka nasu na su biyu, sai dai kowa ya faɗi nasa na kasan nawa ne a ciki, sai ya haɗa da abin da ke hannunsa ya masa zakka. Misali ni da kai mun haɗa kuɗi miliyan 1 mun ba wani yana juyawa, sai shekara ta yi ya zo mana da miliyan 1 mu. To ni na da 500,000, kai kana da 500,000, sai in lissafa 500 in haɗa ta da abin da ke hannuna sai in mata zakka. Kai ma ka haɗa da abin da ke hannunka naka ka yi zakka. Ba a zakkan ishtiraki, sai dai kowa ya nasa daban-daban. An gane ko? Idan haka za ka haɗa da ribar ka ta bankin can da wancan asalin uwar kuɗin da ragowan kayanka da suke kadarori ne na siyarwa, duk sai ka haɗa suka yi musu kuɗi, sai ka fitar da 1/40. Kamar misali ka buga su gaba ɗaya suka kama miliyan 1, to 1/40 na miliyan 1 shine 25,000. Kenan kana da miliyan 1 zakkaka 25,000 ne. In kana da kwata rabin miliyan ɗari 500,000, zakaka 12,500 ne. In kana da kwata miliyan, zakaka 6,500 ne. Kun ga kuɗin ba yawa gare su ba.
Malam, mai wannan tambaya yana cewa idan ya zo ya samu wuri akwai musulmai akwai kuma waɗanda ba musulmai ba suna zaune tare, zai iya yin sallama?
Eh, malamai sun faɗa idan ka zo ka tarar da taro da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, za ka iya ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah, kana nufin musulmin kawai, banda waɗanda ba musulmin ba. Wannan ya halatta ka yi wa musulmin sallama, kana nufin musulmin, waɗanda ba musulmin ba su shiga ba tunda su babu aminci a kansu. Ita sallama dama haƙƙi ne na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Da akwai wani tabi'i da ya yi ma wani sallama, sai da ya wuce aka ce ba musulmi bane ba fa, sai rugo da gudu ya ce a sallamar da nema ɗazu don Allah na janye a bata. Amma Abdullahi ɗan Abbas ya ce inda zan ji wanda ba musulmi ba ya ce mun assalamu alaikum, zan amsa masa in ce alaikumus salam. Zan cire wau ɗin in ce alaikumus salam, zan amsa masa amma ban da wau, saboda in ka sa wau ya zama khabar, in ka cire wau ya zama du'a. Kenan ina masa addu'an Allah ya shigo da shi musulunci, zan amsa masa alaikumus salam. Amma in ban ji abin da ya ce ba sai in ce alaikum. Wataƙila ta samu alaikum, ko da ke wannan wanda suka iya larabci ne ma suke iya wannan, amma namu na nan irin wanda suka ji muna yi ne su ma suke mana. To irin wannan ya ce assalamu alaikum sai ka ce alaikumus salam, ka cire wa ɗin ka ce alaikumus salam. In ko musulmi ne sai ka ce wa alaikumus salam. Kana nufin alaikumus salam, aminci ya tabbata a kanka ka shigo musulunci, shi addu'a kake masa. Shi ko musulmi tun da ya riga ya shigo, labari kake bayarwa cewa amincin ya tabbata a gare shi. Ya zamo jumla ɗin kenan khabariya ce, amma yuradu biha al-insha. To Allah ya sa mu dace. Akwai masu bukatu da dama, akwai masu neman addu'a Allah ya sa a biya su albashinsu na tsawon wata 4.
Na wata 14 ne ma. Wai akwai masu neman addu'a Allah ya yi musu damuwarsu, ya yi musu musifar da take a fuskantar su. Akwai masu neman Allah ya daidaita tsakaninsu da iyayensu saboda babu fahimta a tsakaninsu. Akwai masu nema wa 'ya'yansu da 'yan uwansu shiriya. Akwai marasa lafiya iri-iri, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu neman addu'a game da aure, aiki, haihuwa, admission, muhalli da buɗin kasuwa. Akwai masu son Allah ya ba su ikon biyan bashin da ke kansu. Akwai masu neman shiga soja, ɗan sanda da sauran forces, Allah ya ba su sa'a da kuma sa su taimaki addini da wannan. Akwai masu fuskantar interview, jarabawa, Allah ya ba su sa'a. Akwai waɗanda suka rasu da Allah ya ji kansu da sauran bukatu na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, muna tawassali gare ka da sunayenka masu girma da siffofinka madaukaka. Allah, ka biya wa dukkan masu bukatan nan da bukatunsu da alkhairi. Allah, ka amsa wa dukkan mai neman buƙata a gurinka da alkhairi. Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu arziki mai amfani, ka ba mu rayuwa mai amfani. Allah, ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmi. Allah, ka kaskanta kafirci da kafirai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.